Okay.
So sisters, sannunku da zuwa wannan dandalinmu na Sisters of Gamji. Yau dai akwai wani abu da gaskiya ya ɗaure mun kai da nike so mu yi magana a kan shi. Don na san da yawan ku kun gani a social media akwai hoton wata mata da aka nuna wai ta kashe 'ya'yanta. Gaskiya abin yana da, me zan ce, ban tausayi. Saboda an nuna wannan matan ana ta mata interview, kuma daga ji irin kamar ba ta cikin hankalinta sosai.
Mm.
Amma duka a social media kin ga an dai an yaɗa ta, ana cewa tana da aljannu, tana da abu, ta kashe yaranta, wa'yansu na ta zaginta.
Mm.
So irin wannan abun daga gani dai akwai ɗan lalurar taɓuwan hankali a garin wannan matan. Don ba wata uwa da za ta kashe yaranta haka. So kuma na san cewa irin abun nan yana damun har dai mata, kuma irin ba a ganewa da wuri. So yau ina son sisters mu ji daga gare ku irin ra'ayoyinku akan irin wannan lalurar ta taɓuwan ƙwaƙwalwa ko lalurar taɓin hankali. So kuma it will be good mu ji daga each of the sisters. So duk wanda yake so ya fara, so sai ya fara ya gaya mana ko experience ko irin yadda yake gani akan wannan issue ɗin. Eh.
Ina ganin the first thing that came to my mind, because I was a victim, like I suffered from that kind of problem for almost a year.
Okay.
Wallahi magana na farko da na fara yi, ina ganin an ce matan nan ta kashe ‘ya'yanta, first thing da na fara cewa, I said, "This person is definitely depressed." Not even
Yes.
Mm, mm, mm.
depressed. What I'm thinking is she was, there is depression and anxiety, and they always come hand in hand.
Eh.
You can find whoever is depressed might be suffering from anxiety. So when these two knock you down,
Haka. So masu waɗanda ba su san meye depression ba kenan, baƙin ciki da damuwa.
that is not easy.
Eh.
Menene anxiety to da Hausa?
I don't know.
Damuwa ko?
Okay.
Tsoro, tsoro, fear, fear.
Yeah, ko irin
This woman, yes, fear.
tsoro?
Abin da nake ganin abin da yake damun matan nan is anxiety, not even depression.
Tsoro ke damunta?
Yes, it's anxiety, but that anxiety is always accompanied by depression. Life, never heard of any disease like depression or anxiety. I just know when they said someone is depressed, ah, that means that person is not happy. That is just what I knew. I don't know.
So
Last year around October 9th, I will never forget it. I had a visitor. When I had a visitor, I don't know. Before then, before that October, like I used to be alone. Did you get me?
Mhm.
Because like around 2016 or 2017, my house got burned, so many things up and down. Life was not easy, but it's not to that extent that will lead me to depression. You understand, ba? Because I have everything.
Mhm.
I am not lacking anything. Like I have my family, they support me. I have my husband, I have my children. I don't have anything that will make me sad. Just normal dai jarabawan yau da kullum, Allah ya aiko maka da jarabawa kuma Allah ya taimake ka ka fita. So wai ɗan little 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 abubuwan nan da yake damun ka kaɗan kaɗan yana accumulating ga rayuwarka, you wouldn't know. Baka that October 9th, I will never forget it.
Mhm.
I had a visitor. That same visitor is my friend fa. We stayed in the same compound with her. So sai suka yi relocating, suka koma like Lagos. So eventually she came to visit. When she came to visit, there was a friend of mine that was telling me that that person is actually, she have all these diseases, all this new generation of diseases. You understand? And I normally eat with her. We normally share the same plate. Like in muna cin tuwo ne ko menene, muna iya sa tuwo, mu sa tuwo normal dai gargajiyan Hausa, mu sa tuwo mu ci. She just touched me fa. That was the trigger. I just started having negative thoughts. Uh-uh. What if I become infected with this her disease that they are saying that she's infected?
A'a. From there, I was just swimming into an ocean of thoughts. I will be having different kind of thoughts. I'll become anxious. I don't eat. From there, I don't eat. I don't sleep.
Ikon Allah.
I was containing it. I was not telling anybody. I was managing it. Tunani daban-daban na hauka, tunanin da ni karan kaina na san cewa wannan I am not in my senses. I was not concentrating. Because I worked with Federal University. Na zo student ma, I was not concentrating. I was not conducting anything meaningful to my life. I cannot tell anybody abin da ka damuna saboda ni in actual sense na san cewa it's not right. Na kama kowa ga abin da ke damuna in dare tun daga dare har safe ban rantsawa. Haka yadda ka ga dare haka nake ganin safe.
Ikon Allah.
Tunani daban-daban. And meaningless, in kina ji ana ce negative thoughts. Meaningless thoughts. My mind will tell me, a'a, yanzu in kika ja mota kika fita, wani babban trailer zai zo ya dake ki. Ki mutu, kika yi wannan. That woman da ta kashe ɗanta, wallahi wallahi is depression and anxiety. There's no
Haka.
Kin gane? 'Cause myself na sha rubutu, ya rubutun da ni sha yayi roba nawa. Later on na
To a lokacin 'yan uwanki ba su gani irin wani alamu ba su ce kai wannan ba lafiya?
Ba gari ɗaya nake da 'yan uwana ba. Ni ina different gari, 'yan uwana suna different gari, amma at a time ƙarfe 3 na dare, I will not forget. Ni kira babana. Ni ce, "Baba, ka taimake ni. Ban bacci. Ban bacci, tunani nake yi daban-daban. Ban cin abinci. Tun daga safe har dare bai fi in sha cup ɗin tea ba. In na aje abinci da na fara ci, kawai damuwa za ta taso mini. Damuwa in ke tambaye ni me ke damun ki, I wouldn't have answer to tell you because I don't even know what is wrong with me." Because of responding to thoughts, just ina ma sai da suka fara ciwo. Because this kind of sickness, if it happens to any uneducated person, I definitely know that that person is running mad. Because my other mind is telling me that what I am doing is wrong. And this other mind have overpowered the actual mind. You understand? So I was just swimming in an ocean of thoughts. I don't know. I don't know. I just break the story to my dad. I told him that he could just help me. I'm not sleeping. From there, all the psychiatric issues, they wouldn't know. Even if you are taken to the hospital, they wouldn't know. They will just do ordinary physical examination. They will tell you, "Oh, okay, just see sleeping tab, just go and be sleeping." Shikenan. I went and saw a consultant. Ya yi mini dai all those physical examination. He told my father that I am suffering from hypochondria, that sickness of fear. Sickness of fear that so many people experience it, that in the US, one in every five experience this kind of sickness. He does not even know where to go. He gave me that medicine. I came, I started taking it for like a day, 2 days. I was not sleeping. I slept that first day that he gave me the drug. The second day, I did not sleep. That was how I quenched that drug because it was not helping me. In the night, if I want to sleep, I definitely know that I will not sleep. I will just put my head on the pillow. I will see from morning till night. I will be counting nights like that. The night will break. If I want to sleep, fear will be catching me. I have to hold burglar in my room before I can even concentrate, before my body can compact in one place. Ba ni da natsuwa ko kaɗan. Ba ni bedroom, ba ni ɗakin yara, ba ni kitchen, ba ni zaune, ba ni tsaye. In fact, abin sai traveling ya koma mini panic attack. I began to be panic attack. Sai in ji kamar an sare ni cikin kaina. Da an sare ni cikin kaina, zan ji ƙafafuwana ban iya yi masu. Sai zawo, sai amai. Jikina yana shivering. Na damu, na shiga cikin tashin hankali saboda everybody was not understanding me.
I was telling them, nobody is comprehending. They are seeing as if I am exaggerating things. From there, I just have to leave because my dad have a wife in Lagos. So my sister stayed with her. I just called my sister. I told her that, "Kai, me, I'm leaving this Zamfara. I'll be coming to Lagos." I went there. She now said, "Since you are not sleeping," you know, sisters. She now said, "Since you are not sleeping, let's just take this case to psychiatric clinic so that you have proper evaluation." Because my sister is actually a medical student. Now said, we should just go because all this one that I'm doing, I need psychiatric evaluation. And from I was just telling her, "Me, I'm not mad oh. I will not go and see any doctor. Me, I'm not mad oh. I will not see any doctor." Daga nan dai muka je wani Pinnacle Medical Center a nan Lekki. Daga nan ya mini psychometric tests. Daga nan wata Dr. Maimuna ta ce mini I'm suffering from generalized anxiety disorder. How can you be suffering with anxiety for almost 2 months and ba za ka yi visiting asibiti ba? Na gaya mata cewa mun je asibiti, ta ce all those likitoci da za su yi attending sun san cewa is psychiatric case, they will just give you sleeping drug ka je ka sha. Na zo na fara shan magani na mirtazapine. Kwana ɗaya kullum ina shan shi 15 milligram, sorry, 30 milligram. Ina shan haka ina daga nan sai na ɗan fara samun natsuwa, but thoughts ɗin da ya taɓa mini, in fact, na zo ina tsoron 'ya'yana. I have ina breastfeeding yarinyata. Na zo ina tsoronta. Ban ma son taɓa. Wallahi ban son taɓa ta. In duk hanyar da za ta sa in ga mami, I will not follow that road. Haka nake koyewa. In da na ganta ji nake kamar wuta. Sai sa nake ce matan nan da kuka ga ta kashe 'ya'yan sai san halin da ta shiga. Saboda wannan case ɗin babu irin abun da ba zai nuna mata ba. I was
Ba, amma lokacin mutum na ganin abubuwa ne kamar hallucination da irin
Hallucinations.
Because kin san hallucination, it varies. Some people are actually seeing hallucinations. Kin gane ko? Gaskiya ni, to me, there was no any hallucination because my own case, I thought I was only having depressive thoughts, but I don't have that mood changes.
Ba ki jin maganganun mutane ko kina ganin abubuwa haka?
Ina ganin abubuwa, ba na jin maganganun mutane. Abin da na yi tunani, maybe that hallucination, it's actually for those people that are depressed, that have mood changes. Mood, because even then I was not moody. I was doing my things, I was associating with people because the doctor told me that I should try as much as possible, no matter amount of the fear. I should just be associating with people. That is the only thing that will make it go.
To ya kika samu daga nan, so ya maganin ya yi miki aiki ko ya kika samu sauƙin abu?
Why dai I was taking that drugs. Alhamdulillahi, I was seeing changes, but not the real change because immediately I saw something, I was just start thinking again.
Trigger.
And it will just pull a trigger for me. So drugs, they just give me a little hope, but not because even before I was kidnapped, I was in fear that when this drug finish, how am I going to survive? Understand ba? So, and that one is even another anxiety on its own. You understand? So the drug really helped, but not 100%. What really helped me was when I was kidnapped, I got the shock of my life. So
Kidnapped from home?
Inna lillahi inna ilaihi
from my home.
Ikon Allah.
Wallahi ina zaune gidana kawai ɓarayi suka ƙwanƙwaso mana. Kawai. Even at that night, I took my drug. I will never forget. I was having panic attack. My heart was palpitating. In fact, even that I was just saying, "Kai, safiya na wayewa, I'm going to call my doctor. Now this drug is not helping me. What should I do?" And saura wata guda, because he said I'm going to take it for 6 months. Kuma saura wata guda in gama sha, ina tunanin how am I going to cope? On that very night, kawai armed robbers suka shigo gidana sun kai kidnapping ina. Sun ka tafi cikin daji.
Ikon Allah.
I was with them for like 30 days. I was not
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine fa from there I was not taking my drugs. An ka zo an ka biya su ransom, kuma still ba su yi release ɗina ba dai. Daga baya dai muka samu muka gudu. So from dawowa sai na fara experiencing changes.
Inna lillahi.
Kamar rashin lafiya na yana tafiya kaɗan kaɗan. My doctor was telling me to start taking my drugs from the scratch. I now said, "Kai, I am feeling like this disease is trying to leave me." So I just said, "Kai, I'm not going to take my drugs any longer. I will just be doing my therapy." There was one therapy I have then in Lagos. So I just keep on discussing with her. She was advising me. She was taking me step by step, step by step. Alhamdulillah, gaskiya I'm okay now. Ina zuwa exercise. Exercise really helps.
Yes. Yes, exercise good.
Then ina Then trekking before I come back, I will have clear mind. It will be clear. At least I will just have a control of myself.
Yes.
Because ma ban gaya ma mutum cewa ban da lafiya ba, ba zai gane cewa ban da lafiya ba. Amma those that are with me, they actually know my thinking is not the same with ordinary mutane.
Haka.
So abin da ya faru.
Kai, sannu.
Oh.
Wai gaskiya mun gode da kika yi sharing wannan story ɗin tare da mu yau.
Gaskiya.
Gaskiya, absolutely. Thank you. Ni ina ga adrenaline ɗin exercise da adrenaline ɗin kidnapping ɗin played a role in cire tsoron kilan irin tsoro na tsoron na gaske ɗin ya zo, shi yasa kika kika ga lallai ashe ma da ba cikin tsoro nike ba sai yanzu da aka yi kidnapping na.
Gaskiya. Okay, fine. So Exactly.
Right.
Because mun gudu ne, ba wai sun yi releasing ina ba.
Gaskiya.
So I run helter skelter just to save my life.
Haba, wow.
So shi wannan natural, wannan real tsoron da ya shige ni, shi yasa wannan ya ɗan fara gushewa, kuma from there attention ina na ya diverting to reality.
Shine ai.
Yeah, so it's definitely the fear in abin da ya faru, sannan plus the adrenaline that you gudun da kuka yi ta yi kar a kama ku.
Eh,
So it helps you to overcome that anxiety that you had.
Gaskiya.
Tsoron gasken ya zo ya kore tsoron ƙarya, tsoron da ke ranki.
Yes. Yes, na gasken ba. Yes, yes. Eh.
So ya kuke ganin irin family suke coping irin in kamar akwai wani da yake da shi, how does it, ya yake affecting family?
Amma Ah, it affects the family a lot. Like I have an experience with one of my sisters, and as I am talking, I think just one month ago, ta fara samun isasshen lafiya. We didn't know at first. Ana cewa aljanu ne, a'a, I mean, she talks anyhow, like kamar mutum yana magana ba baya making sense. You just see anything, and then you keep crying, and then you don't sleep, and then you don't eat.
Subhanallah.
Ta zama kamar mai wannan ciwon na rashin cin abinci, me ma sunan shi?
Eh, masu anorexia.
Yes, she became like an anorexic person, and sai da aka sai an yi admitting ɗinta, an yi mata alluran, an yi ta mata alluran bacci da na cin abinci tukunna take gaining a little weight. So and then sai ta fara ganin psychiatric doctor and ana bata magunguna. And then gaskiya yanzu alhamdulillah, yanzu ta yi ƙiba, she doesn't cry anymore, she sleeps at night and normal stuff. Normal stuff, yes, normal stuff, but still tana shan magani olanzapine.
To amma farko farko saboda kun yi relying cewa aljanu ne shi yasa ba a kai ta. To yanzu finally da aka kai ta kuma sai alhamdulillah ta samu lafiya.
Yes, gaskiya.
Wow.
Alhamdulillah, don har guduwa ta taɓa yi sai da aka tsinto ta a hanyar Kano. Da sai da aka yi SSS.
Amma me yasa da ba a yi tunanin problem ɗin ƙwaƙwalwa ba ne?
Wallahi, because she's like, she stays in the family. Everything is normal, but I like in komai ba. Just that she has a business da take running and then with an NGO. So she's always overworking herself.
You know? So I think overworking yourself can be one of the factors that can run you into being an anxious and depressed. Overworking yourself, you don't rest, you don't exercise, you don't think straight, you don't sleep. Things like that. Stress can take you into that position.
So akwai dama yes, gaskiya ne. Stress yana iya jawowa sosai.
Eh, yes. So I think haka ne.
Wow.
And then I was a patient before as well, but we didn't even know. Nobody knew. I've never seen a psychiatric doctor before. But then I came out of it, alhamdulillah, since when I was in the university. And that was what made me to leave Faculty of Medicine. I had to change my course because I do not sleep, I do not read, I do not eat. I couldn't do anything. Where I just called my father one day, very early after Sallah Subhi, na ce mishi, "Please, I have to change my course. I can't do it." And he just said, "Please go ahead and do what you want." Kawai that was what happened. And then kawai dai Allah da ikon shi kuma sai na yi snapping out of it without even knowing. Sai daga baya ne, okay, that must have been anxiety and depression I was going through. Wallahi.
Kai.
Amma yanzu alhamdulillah I'm fine.
Alhamdulillah, yeah. Dama akwai abubuwan da suke triggering ɗin wannan.
Wallahi.
So kaman trauma ko stress ko irin matsalolin aure ɗin nan, wa'yansu kuma irin bayan haihuwa, irin in sun haihu they go into it.
Yes. Yeah. Wallahi. Eh, yes.
Yeah.
True.
Sannan wa'yansu dama in suna shaye-shaye irin giya ko ƙwaya, kin gane, zai ƙara sa abin yayi sosai.
Yeah, definitely.
So yawanci mu abin da muke gani irin me yasa ba a farko tunanin irin gaskiya wannan fa akwai laluran menene ƙwaƙwalwa ne, sai a bar shi, kin gane, sai dan mu yawanci yanzu sai a ce in ba ka ga mutum ya haukace ba, ba a tunanin kaman akwai problem ɗin taɓuwan hankali.
Haka ne.
While kuma abun zai iya farawa tun kaɗan kaɗan kaman irin na fargaba ɗin nan, ka ji zuciyarka na bugawa, ba ka iya bacci.
Yeah.
Irin ya kamata tun a lokacin ne ya kamata a fara tunanin gaskiya akwai matsala, a nemi taimako.
Saboda it seems abun yana progressing ne. So in ba a zo an ba da, in baka yi tackling problem in ba, zai zo ya ƙara zama har ya zama psychosis ma. So tun daga a hankali.
Yes, zai zo ya zama.
Eh.
Eh.
I think one of the reasons should be maybe because people are all living normal lives. We are not used to seeing a normal person rana ɗaya ya zama abnormal.
Eh.
Yes, so we but tunaninmu ma ba zai je, okay, this person is maybe haka dai. I think that is one of the wannan da kuma awareness. People don't know, we don't know, we're not aware. Ba a yi sensitizing ɗin mutane ba.
To amma
People need to know.
eh, so yes. So rashin awareness, but kina gani kuma akwai stigma, mutane suna tsoro kar a yi stigmatizing, a nuna bambanci.
Yeah. I think so. It should be one of the reasons. Gaskiya.
Kuma eh. So irin
Maybe har da tsoro ma. Ko a ce ai ɗan gidanku ya yi hauka or something like that.
yes. Eh, haka. So mutane maybe za su ji tsoro.
Yeah. Yeah.
So ai ta dannewa, ai ta dannewa har abu ya zo ya zama problem.
Yes. Gaskiya har da wannan.
I've gathered so far ko, na lura kowa explanation da yake bayarwa za ki ga it starts from sleepless nights. Samun bacci, ba a samun bacci, ba a sa kuma this is like almost every woman's problem. Ina ga about 80% of mata have this problem. I don't know, ko dai ni from my own perspective ne nake magana, but kin san mata, I don't know ko because we multitask, muna da issues, we have to take care of yara, miji, aiki, your own problems.
Gaskiya.
So irin in most cases za ki ga mace dai kafin ta samu mind ɗinta ma ya settling enough to sleep. Kaman it's tasking. So ina ganin kamar mata da yawa suna da irin wannan problem ɗin, kuma I think it's high time mata su dinga samun wani kind of I don't know, should I say vacation ne ko therapy ne that should suit them down.
Gaskiya.
Dan gaskiya otherwise masu kamar za su fara ƙara yawa ne.
Wallahi.
Allah.
Gaskiya ne.
Eh, muna da wannan matsalar da yawa.
Like a runaway.
I think kuma mata we take burden ɗin family kamar yadda kika ce.
Sannan komi yana kanmu, sannan su maza kuma su zo su ƙara irin musguna mana.
To,
Kin gane
Wallahi.
kana kawo kishiya wa maka.
ko tunanin za a maka ko wani kishiya ne ko menene.
Wallahi.
That's why I got divorced.
Kuma a duke ka a hana ka kuka.
Wallahi.
To gaskiya.
Wallahi.
So akwai
Sorry to say.
Gaskiya.
issue, I think, na mata, kuma wata rana yanzu ma kula da yara da kuɗin cefane da meye duk ya koma ga mata yanzu.
Wallahi matsaloli suna yawa.
Wallahi.
Allah. So it takes somebody with okay.
I'm sorry to say, kuma gaskiya ya fi yawa a arewa because za ki ga wuraren da ba arewa ba suna da women's committee nasu wanda they give each other therapy.
Exactly.
In sun haɗu duka mata housewives za a haɗu wuri ɗaya a yi maganan abubuwan da ke faruwa, wannan ta faɗa nata, wannan ta faɗa nata. So a lot of matan ba su da abin da ya sun danne a zuciyansu, za su iya faɗa out into cikin committee in wanda an san it's confidential, ba za a je ana gulman wannan ai gulman wancan ba. So in housewife tana da inda za ta iya venting, yana ɗauke wannan burden in daga daily abubuwan da take dannewa cikin irin ta bottling abu up, ba wanda za ta iya magana, sai dai a ce mata ko ina ta je sai dai a ce ta yi haƙuri, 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 haƙuri. So irin wannan yana iya jawo depression.
But I think in the Hausa, in Arewa rather, most women, zaki ga most Hausa women, kowa tana da wata babban ƙawa da take gaya ma problems ɗinta.
Eh.
So I don't think that should be a problem. Most Hausa women have one babban ƙawa that zaki ga suna kuskus ɗinsu. Okay, tana gaya mata problems ɗinta.
Amma ni kuma abin da na gani a arewa, ana da irin kunya da rufin asiri ɗin nan. Ko da kana da problem kamar ka gaya wa ƙawarka ko menene, ba a fitowa a yi solving problem ɗin. Dan za a ce a'a,
Eh, ba a fitowa a yi ironing in shi out, yes.
Okay, sai dai haka kuma.
sai haƙuri, ku rufa wa juna asiri, kada a bari a waje.
Yawwa.
So ba a tackling problem ɗin, maimakon ko ta gaya wa ƙawar, they wouldn't come out as su ce a'a, bai kamata a yi kaza ba, bai kamata a yi kaza ba.
Exactly.
Saboda za a ce ku yi shiru fa, ku rufa wa juna asirin nan. You know?
Gaskiya har da wannan ma.
Eh.
Kuma amma identifying akwai problem ɗin ma to begin with. Ai wani abun ba a ma ɗaukan shi problem ne bare a ce za a yi
Yes. Eh, sai a ce kawai ka je ka yi haƙuri, kowa na da
Wallahi.
A ce je ka yi
problem.
Wallahi.
haƙuri.
Sister R?
Kaman ni problem ina matsalan is na maganin cewa a je a yi haƙurin. Sometimes mutane suna da irin personality disorder, irin zaka ga halayyansu. Bari in ba da kaman case study haka.
Eh.
Mutum yana da matsalolin shi irin personality disorders. Kin san mazan mu ma yadda ake training ɗinsu irin kamar su ne king.
Eh.
So already they are very, very narcissistic.
Gaskiya.
Irin kansu suka sani kawai.
Yes.
So kuma at the end kuma su zo suna da wasu zaki ga suna da anger problem da ba a yi addressing ba because maman all of so daman kin ga kamar culture in Hausa, mama ba ta nuna ma yaro so su ma suna lacking wannan love ɗin.
Absolutely. Sosai.
Zaki ga namiji, a'a, ai shi namiji ne. Zaki ga wai a ce ma wai mata ta haifa ɗa, a ce wai first born ba za ki kira sunan shi ba. Me yasa?
Gaskiya ne.
Kin ga irin wannan, to an yi irin aka ce ma kamar irin su proverbs ɗin da ake cewa in ka nuna ma ɗanka so menene?
Duniya ta ƙi shi.
Duniya ta ƙi shi.
Eh.
It's all part of mentality ɗinmu cewa so already su ma kansu tashin su suna lacking wani
Yes.
They become narcissistic.
fundamental part of irin uwa. Kin ga, yes. So zaki ga su ta wasu abubuwa, sai ki ga kuma sun zo this kind of person ya zo ya yi aure. Ke kuma kin zo irin you don't really know, you have to manage wannan problems ɗin. Sai ki ga in ya zo ya miki wani abu, maybe yana da anger problem, wasu sai ki ga yana leading to domestic violence.
Sosai.
Amma sai a ce a'a, ki je ki yi haƙuri.
Sosai.
Haƙurin me? Hal a canza. In wani aka zo, in aka zo da problem a zo
Kai, R. Sister R. I'm giving a clap to Sister R. Gaskiya she's right.
in aka zo da problem I identifying, okay, mene matsalan, is it a psychological issue?
Allah. Abin da yake jawowa.
Then most of the time zaki ga ba wai akwai normal faɗa, amma if it's a psychological issue, ba wai wanda za a ce a'a ayi haƙuri ba ne, wanda za a ce okay, to me solution ɗin, wani doctor za a gani, me personal, me reasons ɗin abu na, amma ba wai a ce a yi haƙuri haƙuri ba.
That's what I want to put in.
Absolutely.
Da Allah, in an zo da matsala a duba a gani, is it a psychological ko wani mental illness ne, kafin a ce okay, je ki je ki haƙuri.
Gaskiya, to be honest with you, Sister R, she's right, because a wurin aure ko idan har mace tana da wannan irin depression ɗin, sometimes miji shi ne zai zama source of resolving wannan issue ɗin nata. Ita ma sometimes shi ma if he's depressed, ita za ta zama source of solving problem ɗin. But in mijin shi he's narcissistic and he feels shi ai his way or the highway ne, ita she doesn't have a say. So mace sai ta zama irin ba wanda, no one she can run to, because za a ce ai mijinki ne, ki haƙuri, ki haƙuri. Sai ta gaji da jin wannan ya haƙuri ɗin, irin an maida ita kaman ita bata da opinion, and mijin shi kuma a gida ya ta maida ita ba opinion, a nashi ne matters, ego, ego.
Ita Ta ma ta zo ta shiga wani damuwa da anxiety, depression in ta zo kuma duk ba system.
Depression ga yara. Gaskiya ne kam. Wannan shine number one depression na housewives.
Gaskiya.
And I think shine yasa ake abusing in drugs mata aure yanzu is very prevalent that married women are abusing drugs as well.
Especially Arewa. Yes.
Can I chip in?
Gaskiya abin drugs ɗin nan gaskiya yadda kika ce, sister.
It's become very, very high. Wallahi.
Kuma dan irin su sha su ɗan samu relief ɗin abin da suke
Gaskiya ne.
Yes. From the stress, yes.
bottling up su ɗan ji high ɗin nan. Gaskiya ne, definitely.
Yes.
Kar in mayar da ku baya.
A'a.
Amma ban dai ji ba sosai, amma kaman ba wanda ya yi maganan addini a ciki.
Okay.
Saboda kaman yadda aka yi wannan, usually in mutum ya fito yanzu yana da tendencies ɗin nan na su anxiety, na depression, na wannan, za ki ga an ce
Sai a ce bai da addini haka.
imanin shi bai kai ba.
Eh.
Haka.
Eh, imanin shi bai kai ba, ko kuma akwai addu'o'i, za a ce kai addu'a kai, amma mostly I've seen a few people da suke da depression, suna da signs of depression, suna da komai, instead da addu'a, saboda addu'a maganin komai ce, instead a haɗa da magana addu'a kuma a ce a je a ga likita, a ga asibiti, a ga me ke damun ka, za a ce a'a, ka dai yi ta addu'a kawai kai. So ba a tsayawa kamar mu nan kenan a north, ba ma tsayawa a ga alternatively yadda za a taimaka, sai ki ga an ɗaura ma mutum aljannu.
Eh, stigma.
Most za ki ga mace ko namiji ko yaro ko wani wannan, za a ce a'a, ana ganin kana da clinical signs of depression, kila ma with suicidal thought, sai ka ji an ce ai aljannun ne ke son su kashe shi.
Eh, sosai.
Ko kuma a ce an yi ma mutum asiri.
Haka ne.
Yes.
Eh, while ba a duba ba, za a ce a'a, ai asiri ne aka yi mishi, so sai a yi ta mishi, sai ki ga in ma abin har ya kai ga maybe a ce ya kai ga shan drugs, saboda mutane da yawa masu shan drugs yanzu za ki ga it's to escape reality na rayuwarsu.
Sosai.
Eh.
Kamar matan aure da yawa.
Yeah.
Sai ki ga kawai an ɗauka an kai mutum gidan mari. Saboda akwai labari da na ji wancan satin da maganar matan nan ya fito ne. Sai wata from wani WhatsApp group sai take magana, sai ake ba da labarin wata da ta sani. Sai ta ce wannan tana da depression a gida, tana da issues, abubuwan da ke damunta eh. Sai aka zo sai ta yi, ina ganin wani abu ya faru dai ranar da mijinta ko mijinta yana shaye-shaye, sai ya mata sata. Ta shiga wanka, sai ta fito ta ciro ɗan zinarin ta haka. Za ta je biki. Ko da ta fito sai da bata ta gan shi ba, yana zaune da abokanan shi, sai ta ce mishi, "Wane, na aje zinari fa ban gani ba, ina yake?" Sai ya ce a'a. Sai ta ce ita fa wallahi sai an fito mata da zinarin ta yau. Shikenan sai ya ɗauka waya ya buga ma maman shi waya.
To.
Maman shi na zuwa sai aka sa yarinya mota aka kai ta gidan mari aka ɗaure ta. Shi kuma ya dawo ya ci gaba da buga game ɗin shi.
Ikon Allah.
Aikin ta ta fita sai ta buga ma mamata. Sai ta ce ga fa abin da ya faru. Mamanta kawai sai ta zo gida ta ga mutum zaune da abokanan shi yana buga game. Ta ce mishi, "Ina wance take?" Sai ya ce wai ba ta da lafiya maman shi. Sai ta je gidan maman. Ta ce, "Ina wance?" Sai ta ce wai ai ta fara ɗan taɓuwar hankali ne aka kai ta gidan mari, aljanu na damunta. Ta ce a kai ni in ganta. Ko da aka kai ta sai ga yarinya an ɗaɗɗaure ta. Maman ta dai yi wayo, ta yi wayo.
sako yarinya ta yi wannan, ta ce to shikenan, abinda kuke son ku yi mata kenan, mun gode. Ta ɗauke ɗiyarta ta tafi wannan. To kin ga wannan hankalinta ma daidai aka ƙulla mata hauka. To bale a ce akwai abin da ke damun mutum. Mostly zaki ga abin da yake sawa shine a arewa ba a ganewa, yanzu ne ake ɗan samun ɗan awareness da cewa in wani yayi exhibiting za a ce to wannan ko dai depression ne ko dai anxiety ne. Kuma mata yanzu in ka tara mata 100, 80 of them suna da anxiety.
Gaskiya.
Saboda yadda society ɗinmu yake kenan.
Wallahi haka ne. Wallahi.
Absolutely.
To ni a nawa wannan shine mafita, shine number one, awareness. In baka san me zaka duba ba, ko da kana da shi ba za ka sani ba. Ko da wanda kake tare da shi yana da shi ba za ka sani ba. Ba za ka san yadda za ka taimaka mishi ba. So da me shi da mara shi duka ya kamata a ce akwai awareness, sensitization. Ka san menene, ka san signs of it, ka san how to properly help. Ba wai kawai ka ce "I'm here for you" ba. Dole sai ka san steps, ba wai abin da za ka yi ta ka bane kawai ka yi amfani da tunaninka.
Haka ne.
So sensitization, awareness, sannan kuma mu daina yi ma aljanu ƙazafi kowane lokaci. Daga abu ya fara aljanu, daga abu ya fara
Ai aljanu na shan ta wallahi, ana kala musu sosai.
In tana da kishiya ma, ita ma kishiya a jefa mata nata, kishiya ta yi mata
Ce sihiri. Ko wannan case ɗin ma ai sihiri ake ta cewa wai kishiyarta ta mata sihiri.
A kai gidan marayu da ita.
To kin ga kuma shi abin sihiri da aljanu in kai ta kullawa haka nan abin zai ta fito maka kana gani cewa lallai fa shi ne fa wannan.
Ko wannan yasa ko arewa ko abin da ke dawo mu da baya ko addini, kuma addinin ko based on misconception ne, rashin gane addinin ne ma.
Saboda sheɗan
Suna
Sannan kuma mu fara, ba mu cika northerners ba mu cika shiga into the line of psychology da therapy ba, even though yanzu muna ɗan samu kaɗan kaɗan. I have a friend that is a therapist yanzu and she's quite good. So kaɗan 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 mutane bayan degree ɗinsu ma ake ga sun zo, they pay a lot of money su zama therapist to taimaka mutane are reaching out. Kuma saboda blogs ɗin nan yanzu zaki ga most of the issues da ake faɗa are depressive issues suke.
Gaskiya.
So yanzu dai gaskiya an ɗan fara sani, amma we need to do more.
Gaskiya ne.
Awareness needs to be wannan muma ya kamata mu fara shiga cikin wannan abu mu ma mu gano
Gaskiya.
The marriage counseling, please.
yadda.
Sosai, sosai.
A fara marriage counseling.
Marriage counseling. Gaskiya. And then there's akwai misconception yawanci kamar yanzu mata waɗanda ba su yi aure ba a gida ana pushing ɗinsu su yi aure, su yi aure, arewa, get married, get married, get married.
Gaskiya a lot of arewa.
This is one of the reasons.
Ugh.
And then kawai ita yarinya kawai kowa ya kawai ta samu, whether she likes him or not, whether she's okay with the halin shi, she will just say to shi to wani kawai shikenan a je a ɗaura aure.
The husband.
But then akwai signals before aure wanda zaka gani a wurin namiji wanda zaka you sai kai tunanin, "Oh, he's going to change after I get married to him."
Akwai red flag.
Men don't change.
They don't change, no.
They never change.
Thank you, sister.
They don't change.
Thank you.
So you have to bear in mind, if you can go through with halin shi haka har ka shiga har abada haka zai ta yi. He's not going to change.
Gaskiya ne.
So wayannan warning signs kenan. Wannan warning sign ɗin ba wai tunaninka ba ne. No, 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 no. It is there. It will always be there.
Red flags ba?
So that is one of the reasons, I believe.
Haka ne. No, definitely.
Ai, gaskiya kin yi magana.
Yeah, wata ta ce ya kamata a rinka in ana screening na su genotype ya kamata a yi har da mental health.
Gaskiya ne.
Gaskiya kam.
Na'am?
Wasu a gidan mijin suke samun mental problem ɗin ai.
Eh, gaskiya ne.
Da yawa ma.
Eh.
Gaskiya ni na yadda fa, na yadda aure yana contributing to half of mental issues in Arewa, gaskiya.
Ɓoyewa suke yi sai sun kai ta gida.
Ai yana contributing majorly.
Aure one. Gaskiya.
Most mazan ko ɓoye halinsu suke yi, sai matan ta shiga gidan aure sai su mata 360 su canza.
To amma amma me yasa amma
Wallahi no matter how much, no matter how much ya danna halin shi, dole ne akwai warning signs.
Zai nuna.
No matter how much.
Akwai red flag ba?
Akwai warning signs. Dole ne akwai warning signs.
Amma something to ponder kuma, me yasa mutane irin da tunda su ne masu haƙurin sosai, haƙurin zaman aure, me yasa su ba a jin mental health problem sosai?
Yanzu ne aware cewa there is something called mental health.
Lokacin aljanu ya fi yawa ai.
Okay, there's something called maybe kana da wani chemical imbalance ko rashin bacci. It's not normal. You need help.
Kin gane? Yanzu ne kuma with society.
Yanzu people are aware, amma da ko ban jin cases in wai a ce kaman kaka ta yau ta yi wani abun asha irin din mental health ko wani abu.
Sorry, I think we should chip in nutrition. I'm sorry. Na zo ne masters a nutrition and dietetics. Okay, so but I have to chip it in. Akwai nutrition. Mutanen da irin abincin da suke ci is different from what we are eating now, and that is why they are stronger than us. Ko wurin haihuwa and all other things. The food they eat, fertilizer ɗin da aka yi amfani da shi a wannan ɗin abincin da suke ci ba irin shi ake amfani da shi yanzu ba. Yanzu man-made yayi yawa, chemicals sun yawa. So we have to chip that in.
Gaskiya shi yasa aka ce you are what you eat ba? Like gaskiya what you eat contributes to
So mu dinga shan kuka every day.
Yes, you are what you eat, yes. Ah.
Mu dinga kwaɓa ganye?
Ai kukan ma fertilizer da aka yi shi, aka yi shi, ai fertilizer ma da aka yi shi is different. If unless you go to a natural fertilizer, ki yi naki gonanki, ki kukanki,
Kukan zamani daban.
Kamar irin gonan ƙauye.
ki ci kukanki. Yes, kamar irin gonan ƙauye.
To ka je can cikin ƙauyen Sokoto ka ɗibo.
So amma yanzu mutanen ƙauyen ma ana sayar musu da fertilizer, artificial fertilizer. In ƙauye ma yanzu ana sayar musu da shi. So I don't know how we're going to tackle this one.
Me, I don't even issue in mental health. All those people that are showing aljanu aljanu cases, dukansu mental health ne. And before, all aljanu nan da suke tsofaffin na mental health ne, su sun ma fi mu yin shi.
Gaskiya ne.
Lokacin kowane gida zaka samu mai aljanu uku, aljanu uku, huɗu, yanzu ko
Gaskiya. Ko masu mayu.
Gaskiya
Aljani ya hana ta auren miji.
Wallahi duk ba wani aljanu, dukan shi mental health ne. Kawai ana shaƙa ma turare ne suna shaƙa, ba wani aljanu.
Gaskiya ne.
Ni lokacin da ban da lafiya, mene ne ba a yi man ba? Kowa ya zata aljanu gare ni. In fact, some people, even wasu malamai ma sun yi ta cewa gidana akwai aljanu, za a yi mini kiran aljanu, meye ne ba a yi mini ba.
To.
Asiri ba a ce a yi mini ba, ko menene. Ba wani, ni na san deep down myself, na san cewa ba ni da wani aljanu, 'cause ba wai na fita cikin hankali na completely ba. Na san cewa definitely something is wrong with me. Kuma from then na fara research. Ina ta research on website haka, ina shiga abubuwa, ina ganin cewa something is definitely wrong with my brain. Ba wani aljanu da, telling you based on experience, had it been I was uneducated, they would have taken me to one Niger ma, ko za a shiga, za a iya tafiya da ni wasu ƙasashe neman magani fa.
So
But deep down myself, I know that this is a mental health issue.
Haka.
Ni yanzu problem ɗina ma, abin da nake tausaya ma, there are so many mata waɗanda suna nan cikin gidajensu. They are suffering from this kind of disease.
Wallahi.
Some people are even dying. Some people are even committing suicide. Eh?
Gaskiya ne.
They are suffering. Wallahi lokacin da ban da lafiyan nan, some of my friends, like 10 to 15, they will tell me, ah, su ma ai akwai lokacin da ba su kwanan nan su yi ta kuka abu, sun rasa mai ke damun su. Most of my friends are saying ai sun yi experience wannan abu, ba su kwana kuka suke yi. They don't know.
So wani advice zaki ba mutane mata da suke gida yanzu? Wani advice zaki ba su?
Ba mu ma da law inda yake guiding mental health. Balantana mu san mata inda za mu bi. The best thing that mutum zai iya yi at his own level ya helping kanshi is just regular workout.
Okay.
Yes.
Regular workout so that you
Regular workout, yes.
Eh, na ce ni na lura overall abin da ke causing problems mu nan depression ko? Kuma just like she said, most mata suna da irin wannan problem ɗin. Inda za a samu mutum ya dinga venting out abin da ke damun shi, ka daina riƙe shi har ya hana ka bacci, hana ka sukuni. Da ɗan gaje da na sani tun muna yara. Na yi noticing za ta ga yawancin matan aure suka zo asibitin nan, most of them want to see him, not because yana ba da magani more than sauran.
Eh wallahi, na tuna haka.
But by the time he sits down with you and talk, irin magana mostly.
Sai an daɗe layi.
Sai ki ga mace ta fito kawai kamar har ta warke. Mostly sai ki ga paracetamol da vitamin C kawai zai baki tafi gida.
Gaskiya.
So yawanci problems bottled up, you want
Wallahi.
Allah.
somebody to listen.
So mun gode ƙwarai, yau mun samu manyan baƙi guda biyu, sisters da suka yi joining ɗinmu.
Gaskiya.
Mun gode sharing your experiences yau. Gaskiya we thank you. So in zan yi summarizing, mun yi yau maganan matsalan kamar taɓuwan hankali.
Gaskiya.
So kuma mun ce akwai kala-kala, daga wanda ya yi tsanani sosai wanda ake kira kamar masu hauka, da Wanda kuma kaɗan ne zai fara da abin da muke kira anxiety, shine damuwa, to zuwa irin depression, irin baƙin ciki ɗin nan, har ya zo ya kawo zuwa waɗansu waɗanda ake kira bipolar disorder. So daga depression, wannan bipolar disorder ɗin zai sa one minute mutum ya ji he's happy, the next minute kuma yana cikin baƙin ciki. Shi ma akwai wannan. So akwai kuma waɗanda suke da ma personality disorder wanda muka yi tattauna ɗazu. Sannan kuma akwai waɗanda kila suka shiga cikin wani stress, kaman ko irin aka yi musu fyaɗe ko aka yi kidnapping ɗinsu, su ma za su iya samun irin wanda ake kira post traumatic stress. Sannan waɗansu mata waɗanda kamar suka haihu, wata rana za su iya shiga su ma cikin depression ɗin. So kuma mun yi maganan wani irin alamu ne mutane ya kamata su inga lura da shi. So mun yi maganan rashin bacci ɗin nan, irin kamar kowa ma irin once ka ga mutum bai iya bacci, bai iya cin abinci, ga damuwa, ga tsoro, ga yawan tunani, ga yawan irin kila bai son hulɗa da mutane, ya shiga cikin mutane. Sannan irin kila kullum kawai suna so su kwanta kan gado, ba su so su fita, ba su son su yi wani abu irin na jin daɗi. So duka waɗannan alamu ne da ya kamata in ka ga ɗan uwanka yana da shi, gaskiya ya kamata a nemi taimako. Kuma taimakon irin na zuwa a samu psychiatrist kila. Amma kafin ma abin ya yi tsanani, mun yi maganar cewa irin in kana da damuwa yana da kyau mutum ya fito ya yi magana. So magana da ‘yan uwanka ma is enough, ko mata ƙawayenka a yi magana akan abubuwan da ke damun mu, shi ma yana helping. Exercise gaskiya shi ma is very good. Saboda nan ma a doctors, in kana da depression, abin kafin a baka magani za a ce ka je ka shiga irin ka yi exercise ko ka shiga wani dancing school ko menene. Don in kana exercise ɗin nan yana sa ka inga releasing wani abu da ake kira hormones mai sa ka jin daɗi. So exercise is very important. So yanzu last word daga Sister S. Me za ki gaya mana kafin mu kulle?
To ni dai kawai abin da zan ce, the only thing is ina tausaya ma matan da ke ƙauye. Ya za a yi su?
Okay.
'Cause mata da yawa suna cikin damuwa.
To. Okay.
Taimake su su ma san cewa a'a, ga problem ɗin da suke ciki so that they can seek for. Kawai abin da zan ce.
So,
Sannan kuma abu na biyu, idan mutum ya fara experiencing rashin, the first thing you need to do is ka samu wani in akwai abin da ke damunka. Those little little things da muke ignoring, muna storing su cikin zukatanmu. Su suke taruwa su yi accumulating, they will just wait for a trigger. Kawai sai ka ga ka shiga cikin wani mood wanda kila kana iya fitar da kanka, baka iya fitar da kanka, Allah ɗaya ya sani.
Gaskiya.
So find someone you know you can trust. Ko da zai ma je ya faɗa ma mutane, gwanda za ka samu relief.
Okay. To mun gode. So Sister G, any last word da kike so ki faɗa?
Gaskiya she has said it all. Duk maganan dai ɗaya ne kawai.
Okay.
Sai a haɗa da addu'a dai.
Eh.
Komai za ka yi sai ka haɗa da addu'a, Allah ya taimaka ya shiga gaba kawai.
Fari ya taimake ni.
Sister Arfa.
Kowa ya riga ya faɗa, kuma an kin riga kin summarizing in signs ɗin da ya kamata mutum ya yi looking out for, abin da ya kamata ka gani in ka fara ganin alamun cewa dai wannan abun is not normal, ka fara neman taimako. In ka ga dai kai kwana ɗaya, kwana biyu, ka fara ƙoƙarin neman taimako komin yaya ne ne, kar kuma mutum ya ji kunyan ya ce a kar a ce ai bana da hankali, ko kuma kar a ce min kaza. Hankalin a rayu abun nan ɗinka ya fi me mutane za su ce. So kar mutum ya ji kunyan neman samun taimako.
Taimako. Okay. So Sister F, any points?
Yes, please. So na ga kaman all of us are Arewa women here. I would like to say a few things. Arewa, matan Arewa is like our lives revolve around our husbands mostly. That's how we have been taught. So, but I want us to know that one, only you can make yourself happy. Nobody can make you happy, not even your husband. So just because he's not happy or he's broke or something doesn't mean you should be unhappy.
Gaskiya ne.
Please, only you can make yourself happy. That is one.
Haka.
Two, living a healthy lifestyle. By healthy lifestyle, I mean not just exercise, I mean healthy eating, healthy habits, healthy sleeping habits, everything healthy.
Mm. Yes. Mm.
That will help us a lot. Number three, kar ka ce wai kai kayi aure shikenan kaga kawai mace daga ta yi aure duk ta zama wata iri, duk ta yi ƙiba, ta cika gida, ba abin da ya dame ta kawai ko kwalliya ba ta yi.
Mm. Mm.
No, please do it for yourself. Even if it is kai kwalliya ka zauna a gida, just do it.
Mm.
You'll feel good. And kawai dai ana dai gyara jiki.
Gaskiya ne.
It will make you feel good even if your husband doesn't care about it.
Haka.
Please care about yourself.
Mm.
Then number three, azkar. Azkar ɗin da aka ce bi ko a komai akwai azkar ɗin da za a yi. In za ka ci abinci, in za ka kwanta, in za ka shiga banɗaki.
Mm.
It doesn't stop there. Everything akwai abin da ya sa Annabi ya ba mu ya ce muna yi. There's a reason for it. We should teach our children yadda azkar is very important. Akwai na safe da yamma shi ma a saka shi. They are very, very important. Please. Thank you so much.
Yawwa, thank you, sister. So, Sister Nefertiti, last word.
Number one, ina so in fara da matan aure, whether arewa ko ba arewa ba, if you are a married woman and you're not happy in your marriage, ki yi magana, ki fito ki yi magana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because akwai saying ɗin da Whitney Houston ta ce, "You would rather be alone than be unhappy."
Mm.
Gara kina ke kaɗai akan happiness ɗinki baya nan, because shine mental health ɗinka.
Mm.
Happiness ɗinka shine mental health ɗinka. Number two, matan aure su rinƙa fitowa suna duba juna, irin yau ya kike, are you okay?
Mm.
Akwai matsala, a zauna a yi magana, a san yadda za a samo solution for your fellow co-wife. Irin ba kawai a ce ai problem ɗinta ne, aurenta ne ba, ba ruwana. It's good a zauna, an ce talking is therapy.
Mm.
So a dinga ɗan fitowa a yi magana in ba a jin daɗi a cikin zuciya ko cikin rai.
Mm.
Sannan kuma definitely addu'a, akwai hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko wannan ma alone in kana ta faɗan shi zaka ji Allah ya baka sauƙin menene kake going through.
Mm. Mm.
Sannan kuma ka nema help daga wurin likitoci, ka je likitan ka gaya musu, ba ka je wurin malami kaza ba ya ce ai aljanu kake da shi, a fara maka rubutu-rubutu. So yeah.
So, Sister A, last point da zaki faɗa mana.
Gaskiya duk abin da nake son in faɗa, an faɗa, amma dai zan ƙara da magana akan ma iyaye.
Mm.
Don Allah iyaye mata ko maza, in dai waliyi, duk dai wani babba da ya san ya aurar.
Mm.
In har ɗiyarku ko ɗanku suka zo suka ce muku suna da matsala a aure, a shiga tsakani, a yi magana, a zauna a kai ƙarshen abu, ba a ce ku koma ku yi haƙuri ba.
Mm. Mm. Mm.
Akwai haƙuri, amma in har mutum ya fito ya yi maka magana ga shi matsala ta, ya kamata a duba, don ban tsammanin kowa zai zo a farkon matsala, sai in ta ci ta ci ta ci sannan za ka je har ka koma gida ka nema wannan.
Mm. Mm. Mm.
To ni ina ganin yana cikin part of reasons da muke ganin duk issues ɗin nan, a ce mata ta kashe miji, a ce miji ya kashe mata, mata ta kashe, duk saboda babu outlet.
Mhm. Mm.
Sannan kuma wata ta yi maganan ka yi magana in ka fara jin abu.
Mm.
Support system cannot be overemphasized.
Mm. Gaskiya ne.
Kowa yana buƙatan support system na mutane that have your back, that ko da baka yi magana ba za su ga cewa akwai abin da ke damunka.
Mm. Mm.
Kuma mu ma as mutane we should be kind to
Sosai.
Mm.
one another. In ka ga wane ka daɗe baka ji daga wurin shi ba, bai rage ka komi ba dan bai neme ka ba, kai ka neme shi. Na ji shiru, kuna lafiya, da fatan komai. Ƙila wannan maganan da ka yi mishi shi yake jira. That is the single thing da ba zai yi pushing ɗin shi over the edge ba.
Mm.
So kowa yana da struggle, mu rinƙa yi ma juna uzuri. Mu rinƙa yi ma juna uzuri, ba mu yi ma juna uzuri.
Mm.
Mu yi ma juna uzuri, mu duba juna, in dai ko ɗan uwanka ko wasu, sai ki ga ciki ɗaya ma sai a ce miki an yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku ba a yi magana ba. Ƙila kan wani matsala da bata kai ta kawo ba.
Gaskiya ne. Wallahi.
Kana manta abin da Annabi da abin da Allah ma ya ce, babu abin da ya kai 'yan uwantaka, riƙe zumunci.
Gaskiya ne. Gaba. Gaskiya ne.
So ina gani in riƙe wa'yansu abubuwan da mun, in ka san kana da support wani wuri, ko me matsalarka, kana da Allah, sannan kuma kana da ƴan uwanka kusa da kai ko abokananka.
Haka.
Ko ma ba ma dole sai kun haɗa jini ba. Ko dai wani da is very important saboda for mental health ɗinka. Sannan we need to take life easy, banda in ka ji ka fara kai breaking point kafin kai reaching burnout, take a break, ka huta. Mu mata kamar masu aure, masu yara, abin da ke cutar mu kenan. Saboda baka realizing you are tired sai ka kai burnout, ka kai stage ɗin nan that har sai ka yi breaking down, za ki ga an fara depression. Sannan mata mu tashi mu nema namu. Mu nema namu, ka samu abin yi, ka samu abin
Yes.
Yes.
yi saboda zai rage maka a ce kai ne kullum cikin gida, a'a ba ni, zai rage maka ma wulaƙanci daga idon miji.
Keep yourself
Gaskiya ne.
So ina ganin that's the little I have.
Okay. Yeah, thank you very much. Sauran Sister E, last but not the least.
Okay.
Yeah.
Okay.
Okay.
Well, kowa dai ya faɗa dai ba what I have to say, amma dai final message to society gaskiya. Stigma. Saboda irin in mutum ya fito ya ce okay, maybe yana da mental health waye, irin ba za ma sai a ta dismissing, ko kuma irin a ɗauke shi wani ba wani abu, ko kuma irin a ce eh wannan hauka yake, irin abin nan. Wannan mental health ɗin kamar yadda mutum zai yi malaria ne wata rana, shi ma brain shi ma wata rana bai da lafiya. Sannan kuma masu cewa wai mutum bai da addini ne dan saboda irin in yana da depression ko wani abu, yadda akwai physiological wanda ba wai spiritual abu ba ne.
Haka.
Wai brain ɗin ne ke releasing chemicals da zai saka kana feeling irin haka. So ba wai a ce dan kana jin wannan irin feelings ɗin a ce wai ai dan baka riƙe azkar ba ne, baka riƙe irin, kuma da Allah a bar laƙa ma aljani. Shi ma aljani yana ta kan shi yanzu haka, shi ma yana da brain ɗin, yana can yana neman shi ma yadda zai tackling mental issues ɗin shi. Komi a ce aljani. So irin yanzu haka story ɗin nan ma yanzu already an riga an yi declaring wai aljanu gare ta. So kaga proper help ɗin da she needs har yanzu dai kenan ba za dai mu a neman mata proper help ɗin ba. Exactly. So wannan dai irin abin da za a duba kenan.
Okay. To alhamdulillah, thank you very much, sisters. Gaskiya yau I'm really touched by duk abubuwan da muka yi magana. So kafin mu ƙare zan ce yau dukanmu we need to support each other as women. So yanzu ma wannan maganar da muke yi shi ma kamar therapy ne. So other sisters, irin ya kamata ku samu support group ɗinku ku inga magana akai-akai ga matsalolin da yake damun ku. Sannan yau sisters, duk wanda bai exercise gara ku je ku fara yin exercise ko ɗan taking walk ne across, irin kuɗin zagaya, ko a gida ku siyo skipping rope ku inga yi. I think it's very good. Kuma sister ta yi maganan nutrition, cin abinci mai kyau, so shi ma wani ɗaya daga cikin abin da yau ya kamata mu rinƙa yi kenan. Ke sannan women dole mu inga supporting each other. Mata mu inga kula da junanmu. So an ce ciwon mace na mace ne, so irin wannan support system ɗin is so important. Sannan in kuma akwai sister da take wani business, we should support her. I don't know, Sister S ta yi maganan cewa she's doing some na business ɗinta.
Electronics.
Yeah.
Ina sai da London use blender, mixer.
Okay. So waɗanda suke so su saya, ina za su same ki? Ko WhatsApp number ɗin kike so ki gaya wa mutane masu sauraron mu?
080 66 857268. And computer, the London use computers.
Okay. Okay.
Masha Allah.
So mun gode ƙwarai.